Na cewa eh, lallai ta samu ciki. Amma ga mace primigravida, sabuwar ɗaukan ciki, ba lallai ne ta iya gane wannan abubuwan ba. Wata har sai in mijinta ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, wata kuma in tana irin tare da manya haka ko tsofaffi haka, in suka ganta, da sun ganta za su ce, "Kai, amma wancan kila tana da ciki ne." Saboda wata primigravidan ma za ki ga ba ta amai, ba ta tashin zuciya, ba ta ciwon kai, ba zazzaɓin safe, ba na dare, Allah ya bata lafiya lau. Sai dai wani lokacin in ta ga ta tsallake wata, tana iya yiwuwa ta kila fara tunanin, to lafiya ban yi al'ada ba, me ke faruwa? In kuma mai wayo ne sosai, mai wayo ce sosai, za ta iya cewa, to eh, maybe ko na samu ciki ne, ko na samu ciki ne. Saboda shi yasa tsallake wata yana iya tabbatar ma da mace eh, na samu ciki, ka tsallake wata baka yi al'ada ba.
To malama, kamar yadda kika yi magana akan su primi din, wanda mace wanda ya kasance a farkon cikin ɗaukar mace kenan. Za ki ga kamar ita bata gane cewa yanayin laulayin ciki yake ba da sauransu, sai kiga tana da fama irin da su ciwon kai ko dan zazzaɓin safe da dare da kika yi magana, sai bata yi tunanin kuma ta je gurin likita ba, sai ta sha magani kamar su paracetamol haka, kuma kila zai iya zama cutarwa ga yaron da ke ciki. To akwai wani tanadi da aka musu na musamman da inda su kula da kansu akan irin wannan abubuwa?
To tun farko shi dama self medication ba san shi ake ba tun farko, saboda na farko dai mutum shi ba likita ba ne, balle ya san ka'idan magani ko kuma wannan cutar, ga cutar da ke damuna, ga maganin da ya kamata in sha. Tun farko mutane su suka sa ma kansu wannan self medication din, ba san shi ake yi ba. So yana da kyau mace a lokacin da ta ji alamun cewa tana jin zazzaɓi fa, na farko za ta iya ta ji zazzaɓi yau, ta ɗau paracetamol ta sha. To still sai ya zama continuously ne zazzaɓin, yau ya yi mata, gobe ya yi mata. To abin da ya kamata ta yi, musamman shi mai gidan, tunda shi ne sama da ita, a ƙarƙashin shi take, kamata ya yi ya ɗauke ta ya kai ta wurin likita ya duba shi ta shin me yake damunta. To daga nan ne za a gane, a tabbatar mai da cewa ai matarka juna biyu gare ta. To kuma dama a ƙa'ida ba a so mai ciki tana yawan shaye-shayen magani, sai abin da likita ko mai kula da lafiyarta ta rubuta mata shine za ta sha. Amma in har ba likita ya rubuta mata ba ko mai kula da lafiyarta ya rubuta mata magani, to duk ciwon da ta ji kamata ya ta tashi ta garzaya asibiti, ta je likita ya duba ta.
To daman ku unguwan zoma, a lokacin yayin da za a fara cewa tana ɗauke da ciki, akwai shawarwari da kuke bata ne a inda ta kula da cikin da kanta ɗin?
Kwarai sosai, akwai shawarwarin da ake bata. Shi yasa amfanin zuwa awo kenan. A lokacin da mace ta samu ciki, ana so da zarar ta gane cewa tana da ciki, to ta nufi asibiti. In ta je asibiti, akwai wasu wani aune-aune da za a yi. Na farko sai an fai awon fitsari, ko da kin tabbatar da cewa eh, kina da cikin. Mu ma'aikatan asibiti sai mun tabbatar da cewa an yi wannan awon, ya tabbatar da cewa eh, lallai ciki ne.
Kuma ta dalilin awon fitsari ne kawai ake gane cewa mace na ɗauke da ciki?
Eh, ta dalilin awon fitsari ne. Da an yi awon fitsari zai tabbatar da eh, tana da ciki ko ba ta da ciki. Sannan akwai scanning ɗin ciki da mace za ta je da ta yi, shi ma zai ƙara tabbatar da cewa eh, lallai tana da ciki. Saboda kina iya mace tana iya ta ji tana jin zazzaɓi, ciwon kai, tashin zuciya, ta zo asibiti yi tunanin ciki gare ta, sai ta zo asibiti an auna ta a ga ba ciki ba ne. To shi yasa amfanin zuwa asibitin kenan. In ka zo asibiti za a tabbatar maki da eh, kina da ciki. Sannan akwai shawarwarin da muke badawa
Ta yanda ita uwa ta kula
ta yanda za ta yi da kula da kanta da jikinta gabaki ɗaya, da abin da ya dace da ta ci, da maganin da ya dace da sha ta sha, da wanda bai kamata ta sha ba.
Kamar yadda kika mana bayani akan ita primi kenan, mace ta fara ɗaukan ciki da inda ta kula da shi. To ita mace multi ɗin da ta saba ɗaukan ciki, ta saba haihuwa, akwai bambanci tsakanin su da gurin ɗaukan ciki da kula da ciki ɗin tare da ita da primi ɗin?
Eh, to bambancin da za a ce akwai tsakanin primi da ita multigravida ɗin, ita primi yanzu ne ta Ta fara experiencing ɗin meye ciki. Ita ko waccan ta riga ta sani, tana iya yiwuwa duk wani abubuwa ma ta san yadda za ta yi ta kula da shi. Dalilin da zai sa ta sani, in har tana zuwa awo ana ba ta shawarwarin da ya dace. Amma akwai wanda za ki ga sun saba suna haihuwar sun, amma da yawa ba san ya za a yi su kula da cikinsu ba, saboda ba sa zuwa awo. Shi yasa awo yana da muhimmanci. Kuma abin da ita wacce ta fara ɗaukan haihuwa yanzu za ta yi, shi ma shi ne wacce ta saba za ta yi. Magungunan da ya dace ita primi kar ta sha, shi ma ita ma multigravida shi ne za a ce mata kar ta sha. Abubuwan da primi za ta sha su ne za a ce multigravida ita ma ta sha. So abubuwan yana tafiya a tare ne, sai dai kawai bambanci ita wannan yanzu ne za ta fara, bata san menene cikin ba, to yanzu ne ta sani, kuma duk wani changes da yake faruwa ita yanzu ne take ji. Ita ko wannan ta riga ta saba, sai dai a ce ta ƙara Yawwa, a ƙara bata shawarwari, sannan kuma ta ƙara dagewa da kula da kanta fiye da da.
A ƙara bata shawara. To malama, da yake lokacin da aka iban ma shirin ya kawo ƙarshe, a gurguje wani shawara zaki ba ma mace ita da ta kasance ko primi ce ita ko multi ne, da yake duk mace tana tsakankanin wannan ne, in ma ta saba ɗaukan ciki ko kuma wannan ne farkon fara ɗaukan cikinta. To wani shawara yake ba da akan yanayin inda ta kula da kanta da kuma cikin da ke jikinta?
Shawarar da zan ba da a nan shine, a lokacin da mace ta ji alamar ciki ya shige ta, wala Allah ita primi ce, wato yanzu ne ɗaukan cikinta na farko, ko kuma multi ce, ita ta saba haihuwa. To shawarar da zan ba da a nan shine, duk lokacin da mace ta ji alamun tana da ciki ko wani alamun canji a jikinta, ko ta fara jin irin rashin lafiya haka, zazzaɓi, ciwon kai, rashin dai jin daɗi haka a jikinta, to ya kamata ta garzaya asibiti inda likita ya duba ta a gane me yake damunta. Kar da ta ce za ta ɗau wani mataki da kanta, wato misali ta ce ai na ji zazzaɓi ne da ciwon kai ke, yauwa, na ji zazzaɓi da ciwon kai ne ke damuna, bari kawai in ɗauki Panadol ɗin nan in sha, kawai in na sha na san zai daina. Ko kuma ta ce in ɗauki wannan Panadol Extra ko diclofenac haka, su ibuprofen haka, ta ɗauka ta ce za ta sha don ta yi maganin shi wannan zazzaɓin da ciwon kai da take ji. To a'a, kar da ta yi haka. Ta tabbata ta shirya ta tafi asibiti, likita ya duba ta. In ma babu cikin ne, falillahi alhamdu, zai rubuta mata magungunan da ya kamata ta sha. In kuma akwai cikin ne, to akwai shawarwarin da ya kamata ya bata ta yi. Zai faɗa mata cewa kar ta ƙara shan wasu magunguna da kanta, kada in ta ji ciwo ta ce za ta yi wani abu, ta garzaya asibiti. Saboda dalilin da yasa ake cewa a je asibiti in akwai cikin, saboda a kula da lafiyarta da shi lafiyar ɗan nata, sannan a samu yadda za a samu haihuwa cikin sauƙi ba tare da wani mushkila ba. Saboda mafi yawanci zaki ga rashin zuwa asibitin nan yana haifar da matsaloli da yawa, saboda ba a baka shawara ba, baka kai dai ka san ka saba sanin kana da ciki, za ka yi kaza, za ka yi kaza, amma akwai abubuwan da ya kamata ita mai cikin ta yi, akwai kuma abubuwan da can a asibitin ne su ne za su kula da ita tun daga lokacin da ta ɗau ciki har lokacin da ta fara jin wannan naƙudar. Shi yasa ake ce mai ciki da zarar ta ji naƙuda to ta garzaya ta yi asibiti, saboda in bata je asibiti ba akwai naƙudar da za ta zo da matsala. Ga su nan, akwai matsaloli da yawa na haihuwa. Akwai macen da za ta iya ce miki, ai ni na saba haihuwa a gida, zan ma iya. To tana iya yiwa yau in kin haihu lafiya lau, gobe ba za ki haihu lafiya lau ba. Yauwa, kamar wannan misali. To shine shawarwarin da nake badawa mata, dan Allah a taimaka Mace in ta tabbatar da cewa tana da ciki, ko kuma ma baki tabbatar cewa kina da ciki ba, to ki je asibiti. In aka duba ki, ta nan ne likita zai baki shawarar yadda za a yi ki fara zuwa awo. Daga wurin awon nan ne za a fara tabbatar miki da in akwai wani cuta a tattare da ke. Duk fa a wurin awon nan ne za a tabbatar miki kina, maybe ma baki san kina da wata cuta ba. To a wurin awon nan wasu gwaje-gwajen da za a yi, za a fitar da wasu abubuwa a ga cewa kina da kaza, kina da kaza, kuma in ba a yi maganin kaza da kaza ɗin nan ba, zai iya haifar miki ke da matsala karan kanki, kuma ya haifar da matsala ga ɗan cikinki, yanda zai iya yiwuwa a zo kuma haihuwa a samu babban matsala. Amma in kina zuwa awo fa, za a samu sauƙi wurin haihuwa. To don Allah, shawarar da nake baku yan uwana mata, mu daure, da zarar mun tabbatar muna da juna biyun nan, to mu je asibiti awo, mu fara wannan awo, saboda wannan awon yana da matuƙar muhimmanci.
Masu kallon mu, annan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ina fata za ku yi aiki da shawarwarin da malama ta ba mu, musamman shawarwarin inda za mu kula da kanmu da muhallin da muke zama gurin tsaftace shi, da inda za mu rayu da za mu kula da cikin da ke jikinmu. Shirinmu na gaba za mu yi magana ne akan awo da inda mace ta lura tana ciki, inda za ta fara zuwa ta yi awo da dai sauransu gaba ɗayan mu. Don haka ku kasance tare da mu dangane inda shirinmu na gaba zai kasance, kuma ina na tabbata za mu amfana da shi, don saboda a kanmu ne za a yi maganan shi, don da za mu kula da kanmu da dai sauransu. Umma Kulsum Mika'il tare da To Malama Fatima, muna fata shirinmu na gaba za ki ƙara dawowa domin ki taimaki al'umma gurin fa'idan da su inda za su kula da kansu da ke cikin da ke jikinsu.
Fatima Sani.
Mun gode malama, Allah ya saka da alheri. To masu kallon mu, ana kawo ƙarshen shiri, sai kuma Allah ya kai mu na gaba insha Allahu, domin mu taimake junanmu, mu saurari junanmu. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.